Alaikum ya 'yan uwana musulmi, barkamu da wannan lokacin, da fatan an wuni lafiya, an yi sallar juma'a. To ina makuwa fatan alkhairi, Allah ya samu dace, Allah ya shi ba da mu. To ina magana ne akan shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, kamar akan maganan da ya ce wai sai an rage yawan haihuwa sannan wai tattalin arzikin ƙasa yake bunƙasa. A ina wa ya gaya masa? Saboda turawa sun zuga ka. To Bazoum, muna kiran ka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Har da cewa wai idan a daina ma 'ya'ya auren wuri, duk ba wannan bane. To idan aka hana ma 'ya'ya auren wuri fa, ba za a iya hana su zina ba, ba za a iya hana su yin zina ba fa. To duk wanda ya zina, wallahi nauyin akan kai yake, kuma ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. Kuma wannan laifin zinan da za a yi shi kanshi wani bala'i ne a doron ƙasa. To yanzu a ji da wannan bala'in ma kaɗai wanda ake kashe 'yan uwa musulmi wanda ba su ji ba su gani ba bayan Allah, a ji da wannan bala'in kaɗai ma haka zo ka ce a hana haihuwa a cikin doron ƙasa, wai a Nijar, wai duk ba wannan hurumin ka bane, wannan hurumin Allah ne. Kakkai shi a hurumin Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nuh aya ta 12 yana cewa wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace Allah subhanahu wata'ala yana cewa na sanya albarka akan dukiyoyinku da 'ya'yanku da gonakinku da koramunku, dan na sanya muku albarka. Balle kai yanzu turawa su zo su zuga ka haka ce wai a rage yawan haihuwa, wa ya kawo wannan hujja? Ba wannan hujjan. Ko kuma a ce a yara wai sun balaga a ce ba za a yi musu auren dole ba, duk ba wannan, ba hurumin ba na ba hurumin ka bane wannan. Saboda wallahi wani zinan da za a yi shi kanshi wani bala'i ne. Al'ummu nawa aka halakar da su akan zina? Nawa aka halakar da su? To wannan kuma aka toshe hanyar cewa wai ba za a yi auren dole ba. To ka san duk a lungu kai ba za ka yi hana yin zina ba, ka san dai ba za ka yi hana yin zina. Kuma duk wanda ya je zina, wallahi ko mutum miliyan nawa ne, nauyin kuma akan ka suke wallahi. Saboda haka muna kiran ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar da shugabanni da wani duk wanda ya mulki zai je faɗi gaban Allah wanda bai aikata alkhairi, ranar da zai ce halaka anni sultaniya, duk wani iko na nan duniya ya halakar da ni, ba abin da ya tana ba, abin da ya je min sai bala'i. Ka ji tsoron ranar da Allah subhanahu wataala yana cewa khuzuhu faghullu summa al-jahima sallu summa fi silsilati zar'uha 70 zira'a. Allah subhanahu wataala yana magana ne akan a kama su a ɗaure su da sarƙar zira'i 70 a jefa su cikin wutar jahannama. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ka ji tsoron ranar nan, ka ji tsoron ranar nan. Ba muna kira da kai Allah shirye ka, amma bai kamata wannan sutura su wannan ɗinka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ku haifafa, ku yi aure, ku haifafa, ku ba 'ya'yanku tarbiyyar ranar gobe kiyama in yi alfahari da ku a zama al'umma ta. Ka gani ga shugaban halitta wanda in duniya ne waye duk maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne, ba ƙarya tare da shi. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haifafa saboda ya alfahari da mu ranar gobe kiyama, kenan bai kamata ba. Kuma ka ji tsoron ranar da Allah subhanahu wataala zai ce yawan mutu bula sara'i, ranar tonon sirri. Ka ji tsoron ranar da zai ce faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wani sharri da kai a ranar nan ko alkhairi, wallahi sai an binciko shi. Saboda haka mu ji tsoron ranar nan. Ya kamata ba zan bai kamata ba ka ji maganan turan yamma. Saboda haka a fatan da za mu Allah shirye ka. To ka duba ga wannan bala'in da yake faruwa na kashe 'yan uwa musulmai, shi kaɗai ma wannan ya ishe mu. Haka duk wani abin da Allah zai ƙara fushi da mu shi ko ka tuna fa cewa idan azaba ya zo kan ƙasa, ba wai wanda iya wanda ya janyo shi ba, duk wani al'umma wallahi kowa halakar da shi zai. Shi da ma haka ce in dai azaba ya zo akan ƙasa, kowa ma duk wanda yake doron ƙasa wallahi sai ta shafe shi. Saboda ba mutum ɗaya bane. Allah ya ce kar ku yi kun to me shikenan kawai. Kamar irin na suratul Nuhu ne, kaga kamar haka ne. Saboda haka abin da zamu fata alkhairi, Allah shirye ka. Bai kamata ba ka ringa tura magana tura yamma, ka gane. Saboda haka dai abin da zamu fata alkhairi kawai, Allah shirye ka gaba ɗayan mu, Allah shirye mu. Amma wannan bai kamata ba gaskiya,